Shekara ta 61 bayan hijira, ƙasa mai zafi da ƙona zuciya a labarin Karbala da ke ci gaba da ƙona zuciya. Yaƙi ba ne, a'a, so ne da imani, ɗaukarwa da tsayawa a kan gaskiya. Ko da kuwa me haka zai. Jarumin labarin shine Husaini. Husaini mutum ne mai daraja, ko jikan Annabi Muhammad ne, abin ƙaunarsa. Husaini ya girma a hannun manzon Allah, ya rungume shi, ya sumbace shi, kuma ya ce, "Husaini daga gare ni yake, ni kuma daga gare shi nake." Ku yi mamakin irin matsayinsa a cikin zuciyar manzon Allah. Bayan wafatin manzon Allah, abubuwa da dama sun sauya. Shigowar mulki sun karɓi mulki. Wani hali Yazid ya karɓi mulki. Yazid sun saba wa musulunci. Azzalumi ne, mashayin giya, ganin kimar talakawa, ga saɓan Allah. Duk da haka yana so kowa ya yi masa mubaya'a. Yazid ya aika da Imam Hussein wasiƙa, yana neman da ya yi masa mubaya'a, domin duniya ta yadda da yana kan daidai. Ya za a yi Husaini ya yi haka? Za a yi mubaya'a ga mutumin da ya rusa koyarwar kakansa Annabi? Mutanen birnin Kufa suka rubuta wasiƙu zuwa ga Imam Hussein, roƙonsa da ya zo jagorance su, suka yi alƙawarin tsayawa a bayansa. Imam Hussein ba yaƙi yake nufi ba, tsarkake addini ne manufarsa, kamar yadda kakansa ya koyar. Daga nan ya soma doguwar tafiya daga Madina zuwa Kufa. Ya tafi da iyalansa, ‘'yan uwansa da ‘'ya'ya, ‘ya'yan ‘yan uwa da yara ƙanana. Da ƙwarin gwiwan samun taimakon mutanen Kufa, Yazid ya samu labari, ya tura dubban sojoji su tari Imam Hussein. Yayin da Imam ya isa Karbala, sojojin Yazid sun kewaye shi da muggan makamai, sun dakatar da Imam daga ci gaba da tafiya. Sun bujiro masa da buƙatu ba masu karɓuwa ba. Sojojin Yazid sun yanke shi daga ruwa. Kun kuwa san zafin ranar Sahara, zafi ta sama, ta ƙasa yana ƙona Imam da mutanensa. Babu ko ɗigon ruwa ga yara. Yara sun soma kukan kishi. Leɓɓansu sun bushe, fuskarsu ta yanƙwane, har suna tambayan iyayensu mata suna jin kishi, amma babu abin basu. Amma duk da haka Imam ya jure, ya ƙi miƙa wuya ga Yazid, ya roƙi Ubangiji, kuma ya tsaya a kan gaskiya. A ranar 10 ga watan Muharram da ake kira Ashura, sojojin Yazid sun kai hari. Sahabban Imam Hussein kaɗan ne, sun fita ɗaya bayan ɗaya domin kare Imam Hussein. Kowanne fa ya san zai yi shahada, amma haka suka sadaukar. Ali Akbar ɗan Imam Hussein ya fita. Bayan shahadarsa, Imam ya je gare shi, ya rungume shi, ya yi kuka, ya ce, "Ɗana, me ya rage na jin daɗin rayuwa bayan ba kai?" Ɗan uwan Imam Hussein Abbas jarumi ne, ya yi ƙoƙarin samo ruwa ga yara, ya iso kogi, ya ci ko salka da ruwa. A hanyarsa ta dawowa aka farmake shi, sun yanke hannuwan. Duk da haka ya yi ƙoƙarin ɗaukar ruwa, sai suka sare shi a kai, da haka ya faɗi, ruwan ya zube a ƙasa. Abbas ya yi shahada, yana cewa, "Ka yafe ni ya ɗan uwana, na kasa kawo wa yara ruwa." Daga ƙarshe ba wanda ya rage, Husaini ya tsaya shi kaɗai, ya duba ko ina mataimaka sun ƙare, ya yi bankwana da iyalansa, ya shiga filin daga da gajiyar kishi na kwana 3. Duk da haka ya yi faɗa cikin jarumta. Sojojin Yazid sun kewaye shi ta ko'ina, suna kai masa sara ba ƙaƙƙautawa, har sanda Hussein ya kai ƙasa. Yayin da yake kwance a sahara mai zafi, ya yi addu'a, "Ya Allah, ya Allah, ka karɓi wannan ‘yar sadaukarwar da haka suka ƙarasa rayuwarsa mai albarka. Sun yanke kansa daga gangan jiki, an shahadantar da jikan manzon Allah a wannan baƙar rana. Sojojin Yazid ba su tsaya nan ba, sun ƙona tentin mata da yara, an kama iyalan manzon Allah a matsayin fursuna. An tilasta musu yin tafiya a ƙasa zuwa Kufa, daga nan kuma zuwa Damascus fadar Yazid. Ba da jima ba Yazid ya mace, ba tare da wata girmamawa ba. Ba wani mai ganin girmansa, mulkinsa ya gushe. Duk wannan Allah na nuna mana ne zalunci baya ɗorewa. A yau miliyoyin jama'a ke tunawa da Husaini a ko'ina cikin duniya lokacin Ashura da 40. Suna kuka domin sa, suna tuna jarumtarsa, juriya da sonsa ga gaskiya. Muna jin ƙuna, amma muna samun ƙwarin gwiwan tsayawa akan daidai. Ya Allah, ka yi aminci ga Husaini da sahabbansa da iyalansa. Allah ka ba mu zuciyar da ke son adalci, gaskiya da imani, kamar yadda Imam Hussein ya yi a Karbala.